Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ci gaba da gudanar da gagarumin zanga-zanga a faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya sakamakon matsin rayuwa da ake fama da shi da rashin zaman lafiya wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, wanda a yau ne 1 ga watan Agusta matasa suka fito suka yi cincirindo a sassa daban-daban na faɗin Najeriya suke gudanar da wannan gagarumin zanga-zanga. A jihar Kano zuwa yanzu dai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida yanzu haka ya riga ya sa dokar ta ɓaci, inda ya sa kafiyu na awa 24 ba a so a ga kowa a waje, sakamakon a yanzu haka wasu ɓata gari da aka samu sun fara yin amfani da wannan dama suna fasa shaguna, suna ɗiba kaya da zumman ganima tare da farfasa abubuwa na gwamnati. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnatin jihar Kano ta sa wannan doka. Insha Allahu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin gacca gwamnatin jihar Kano ta sa wannan doka daga bakin gwamnan jihar Kano, wato Abba Gida Gida. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abubuwan da suka dame su, wanda dama duk ɗan ƙasa ya sani, duk ɗan jihar Kano ya sani, amma muka ba su shawara a rubutu. Haka gwamna ya yi alkawari zai fito ya tarbe su, ya saurari koke-kokensu kuma ya karɓi takarda, sannan ya shirya taro na waɗannan manya-manyan 'yan jiha domin a tashi a tafi Abuja kai wa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu koke-koken abubuwa da suka shafi al'ummar jihar Kano, musamman akan wannan yanayi na ƙangin rayuwa da ake ciki, na talauci, na yunwa wacce ta addabi al'umma. A yayin da nake godewa mafi yawancin waɗanda suka fito zanga-zanga a yau, wanda suka kawo mana wannan takarda muka karɓa domin kai wa shugaban ƙasa. Muna ƙara gode musu saboda yanda suka haɗa kansu suka rubuto wannan takarda cikin ladabi da biyayya, cikin kishin al'ummar jihar Kano, suka kuma nuna ma mutane damuwarsu akan wannan abu da ya dami al'umma. Sai dai kuma kash, yayin da gwamnati take ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kare dukiyoyin al'umma, sai muka samu wasu bara gurbi sun yi amfani da wannan dama, musamman 'yan daba da wasu marasa kishi, sun fito da makamai sun fara saran al'umma, sun fara fasa kantina, sun fara shiga gidaje da ma'aikatan gwamnati da iban masallatai, har ma masallatai suna kwashe dukiyoyin al'umma. Wasu kuma sun fito kan titina, fitilar kan titi ma da ake sawa saboda amfanin al'umma, wanda sabon tsari muka shigo da shi na saka wutar lantarki mai amfani da rana, ita ma ba su batta ba.
Haka muna ta samun koke-koke daga al'umma, ana ta shiga gidajensu, ana yi musu ƙwace. Mun samu labarin inda aka kashe wasu. Babu shakka babu gwamnatin da za ta so ta zuba ido a ci gaba da wannan irin ta'addanci. Kuma muna sane da wasu marasa kishin jiha, marasa kishin al'umma, wanda don kwanaki 2 da suka wuce muke samun labari suna shigo da makamai, suna tarawa a gidajensu da wasu ofisoshinsu. Wannan makamai da suke tarawa su suka fito da su a yau suka ba 'yan daba aka fara wannan ta'addanci. Kuma tuni mun sanar da jami'an tsaro wanda suna nan suna bincike, kuma mun ba su sunayensu. Muna sa ran insha Allahu hukuma za ta yi amfani da damarta domin ta cafke su kuma a yi musu hukuncin da ya kamata. Domin Kano ta fi ƙarfin kowa, wanda duk ya ce zai karya doka to ya sani ba za a ƙyale shi ba. 'Yan uwa al'ummar jihar Kano da 'yan jaridu da suke wannan guri, ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da ku sakamakon wannan abubuwa da suka taso, Majalisar Zartarwa ta Tsaro ta jiha ta yi zaman gaggawa a wannan ofis namu a yau, inda aka tattauna hanyoyin da ya kamata a bi domin a dakatar da wannan ta'addanci, a kuma tabbatar da cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman kamar yadda na faɗa, shiga gidaje, kantuna, guraren ibada, gine-ginen gwamnati, ana ta kwashe ganima, ana ta kwashe wa mutane dukiyoyi, musamman kayan abinci, kayan masarufi, har ma ofisoshin mutane na kasuwanci da ofisoshin gwamnati ba a bar su ba. Ana ta kwashe kwamfutoci da air condition, hatta labule labaran da muka samu ba. Ko a nan Government House, yayin da muka fita za mu tarbi waɗannan bayin Allah wanda suka yi wannan zanga-zanga ta lumana, suka kawo mana takarda. Sai da aka yi artabu tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan daba. Kuma jami'an tsaro sun sanar da ni kawo su aka yi mota-mota. Kuma akwai inda aka ƙara ajiye su a nan kusa, da sassafe aka fito da su, aka ba su makamai suka zo domin su afka wa jama'a. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa jami'an tsaro. Sun taka rawar gani, sun yi duk abin da ya kamata na daƙile waɗannan 'yan iskan mutane marasa imani, marasa kishin al'umma. 'Yan uwana al'ummar jihar Kano, 'yan jarida, a wannan lokaci kuma bisa damar da dokar ƙasa, tsarin kundin ƙasa ya bani na Matsayin ni ne shugaba na Majalisar Tsaro ta Jiha, kuma bisa wannan zama da muka yi da dukkan shugabanni na hukumomin tsaro, ina sanar da ku cewa mun sa kafiyu na awowi 24 a wannan jiha tamu daga wannan lokaci bayan wannan jawabi na. Ina so na sanar da al'ummar jihar Kano cewa wannan shawara da aka yanke an yi ta ne domin su, domin kare lafiyarsu, ‘ya'ya da jikoki, maza da mata, manya da ƙanana, da kuma kare dukiyoyinsu. Mun ba da sanarwar dokar hana fita awa 24. Dokar hana fita awa 24, kuma da kai yadda za mu yi amfani da damar da Allah ya bamu mu taimaka musu, mu taimakawa wannan jiha tamu. Muna kira gare su da kada su bari wasu 'yan tsirarai marasa kishin al'umma su kawar da hankalinmu ko hankulanmu daga abubuwa na alheri wanda muke yi a wannan jiha tamu. Mun tabbata muka haɗa kawunanmu za mu gina Kano wacce take mafi ƙarfi a dukkan faɗin wannan ƙasa tamu. A wannan yanayi nake kira ga dukkan shugabannin jami'an tsaro da su tabbatar da cewa wannan dokar hana fita ta fara aiki nan take, kuma dukkan ƙa'idojin da aka dangana kanta su tabbatar da cewa sun aiwatar. Muna addu'a Allah ya kare wannan jiha tamu, ya kare wannan ƙasa tamu. Allah ya dawwamar mana da zama lafiya. Wanda duk baya son jihar Kano, wanda duk yake son jinin al'ummar jihar Kano ya zube, ya Allah muna roƙonka ka zub da nasu jinin, ka hana shi tasiri a dukkan mugun aniyarsa. Ya Allah muna roƙonka wanda duk yake kishin al'umma, yake kishin addini, yake son ci gaban jihar Kano, ya Allah ka tallafa masa, Allah ka ɗaga shi, Allah ka ba shi damar aiwatar da abin da yake so na alheri. Ba mu da wata jiha da tafi jihar Kano, saboda haka dole ne mu haɗa kai, kowa da kowa a haɗa kai a ba da gudunmawa domin kare ta da kare al'ummarta da kare dukiyoyin su. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, gwamnan jihar Kano kenan Abba Gida Gida Abba Kabir Yusuf aka saurara a inda ya riga ya kafa dokar ta ɓaci, inda ya sa kafiyu na awa 24 wanda ba a so a ga kowa a waje sakamakon wasu miyagu gurɓatattun mutane Da aka samu sun fara yin amfani da wannan dama, suna zuwa su kuma suna farfasa shagunan shaguna, suna ɗiban kayayyaki da zumman ganima tare da ƙoƙarin lalata abubuwan gwamnati. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnan jihar Kano ya sa wannan doka, kamar yadda aka ji daga bakinsa. Dama wannan irin wannan abu ana mutane ana ta ɗarɗar akan wannan zanga-zanga. Mutane wasu za su fito da zuciya ɗaya suna abinsu zanga-zanga ta lumana don gwamnati ta ga kokensu ko za ta yi wani abu akan halin da ake ciki, amma sai a samu wasu marasa kishin ƙasa, ɓata gari, wa'anda ba su san abin da yake damunsu ba, marasa tunani, sai su dinga amfani da wannan damar suna ɓata abin. Dama abin da ake ta gudu kenan. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya mana maganin irin wa'annan gurɓatattu, ya shirye su, amin. Kuma Allah ya rabbul alamin, gwamnatin Najeriya, Allah Ubangiji ya canja tunaninta, ya dawo da kai ta seti, ya dawo da ita kan hanya, ta yi wa abun al'umma abin da ya dace na adalci sakamakon halin da ake ciki a Najeriya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.